Gurinmu mu zo ƙofar gidanka musallama, Rasulallahi Mahmudu abban Fadima, ga alkalami, ga tawada, ga alluna, mizani rubuta wanda zani ga yafi, bege ni ka son in rubuta wa Muhammadu, ko da baiti guda in karanta yafi, mai daɗin suna, mai sifofi masu kyau, amintacce Muhammadu Rasulullahi, sabuwarin zallati sannu Muhammadu, mai daɗin suna an ka ce masa ɗahe, sunayen Annabi da su zani tawassuli, in yi du'a'i na sai na roƙi lahi, Allah roƙo ni kai ka nuna mani Annabi Muhammadu Hatimu Anbiya'ullahi, Allah nuna mini wanda baka yi kamar shi ba, dan gatan nan Muhammadu Rasulallahi. Allahu ka anshi addu'a in yi gaman katar, in sadu da ɗan gata Habibullahi. Gidan Mahamudu, Allahu can nika son zuwa, a kai ni gidan da dukkan gidaje ya fi. In je ƙofar gida dai ina yi mai sallama, a jini a karɓa ya Rasulallahi, bukatoci garan ga sunan kuma zai yawa. In je ya biya mini ya Rasulallahi, ka yaya zunubaina na yanzu da anjima. Amin sitira da ƙaunar Rasulallahi, tago wando da hula da takalma duka, riga kuma da rawani kuma bani mayafi, in kama tuma da kuri ina yin takama. Na samu ganin Habibi Habibullahi, a wanke zuciyata a tsabtace ko'ina, bani ganin kowa sai Rasulallahi, a cika mini zuciyata da sanka Muhammadu, a rufe kuma ban buƙata a banni da marihi, in zam komi ban gani komi bani ji, sai Allah sai Muhammadu Rasulallahi, daga Allah babu wani sai Muhammadu Ahmadu. Hakanan take ba kure ko kaɗan wallahi. Allahu ya raba sunan Muhammadu kusa garai, kwaffaɗi Allah ya ambaci Rasulallahi. Allah da Nabi ba a raba su, ku tabbata, to waƙa raba su ya zama wallahi. La ilaha illallahu jama'a mi a ciko, ku kwanta ku ce Muhammadu Rasulallahi. In ka so Allah to ka so Mahamudu ko, in ka bi Nabiyu ka faɗi inda ilahi.